السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتها الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وذرياته غر الميامين، وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau da son Allah da yardansa ya kawo mu 6 ga watan Ramadan, miladiya ta ya hijira kai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya daidai da 18 ga watan 4, miladiya ta Annabi Isa shekara 2021. Muna cikin wannan sura, Suratul A'raf. Allah yana ba mu labari game da abin da zai auku a gobe kiyama. Wannan shine gagarabadau. Allah ya faɗi abin da wato za a yi shi nan zuwa shekaru dubbanni, kuma babu kure, time ɗin daidai, seconds ɗin ko guda ɗaya ba za a ƙara ba, ba za a rage ba. Wannan shine Allah yake gaya mana game da su 'yan wuta. Bayan Allah ya gaya mana ba su shiga aljanna, in za su shiga aljanna to tabbas raƙumi zai bi ta hanyar da ake sa allura ya shige ya wuce, to daidai za su shiga aljanna. Kaga Allah yana nuna maka kawai dai shiga aljannan su ba shi ba mai yiwuwa ba ne. To in sun shiga, lahum min jahannama mihadun, suna da shimfiɗa daga cikin wutan jahannama na wuta. Wa min fawqihim, a saman su ghawash, akwai rufi shi ma na wuta. Ga abinci, abin nan wato narkakken dalma, abincinsu bala'i, abin shansu bala'i, a wajen kwanciya bala'i, kofansu wuta, samansu wuta, silin ɗinsu duk wuta. Allah ya ce lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash wa kadhalika najzi zalimin. Yace to hakan nan muke sakan kawo kowane azzalimi. Duk wanda ya zama azzalimi a nan duniya bai tuba ya koma ga Allah, to fa iya shekarun da zai yi a duniya, inda za a shigar da shi wuta na sekon ɗaya aka fitar da shi, duk daɗin da ya ji a duniya ya ce wallahi bai taɓa jin daɗi ba har ya manta. To hikima irin ta Ubangiji, saboda kar mutum ya saba, duk wahala ana samawa da wahala jama'a, duk wahala ana sabawa da shi. To sai Allah ya yi hikima, azabar ta yau ta gobe ta fi ta yau, ta jibi ta fi ta gobe, ta gata ta fi ta jibi, haka hauhawa ne, azaban sa'ada, azaba mai hauhawa. To ana ƙara masu azaba a ta ko'ina. Lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash wa kadhalika najzi zalimin. Haka muke sakawa kowane azzalimi. Allah ka kuɓutar da mu. Wallazina amanu wa amilus salihati. Duk inda aka samu na banza sai ka iske an samu na ƙwarai, ko a fara ambaton su ko a fara ambaton mutanen banza. To Allah ya ce amma wayanda suka yi imani, imani da harshe, wa amilu, suka yi aiki da gaɓoɓinsu. Imani a harshe ake faɗa, sa'annan kuma aiki da gaɓoɓi ake yi. Aiki wani iri? Allah ya ce salihat, aiki na ƙwarai.
Su ne ba da zakka, su ne ba da sadaka, su ne sallah, su ne nafilfilu, su ne sadar da zumunci, su ne kyautata wa iyaye, su ne kyautata wa dangoginsu, yan uwansu na birni da ƙauye su suke kyautata musu, sun aka taka su suna yin haƙuri. Amalu salihat, suka yi aiki kyawawa. La nukallifu nafsan illa wus'aha, ba ma ɗora wa rai sai abin da za ta iya. Za su iya wannan aikin? Allah ce ƙwarai za su iya. Wani daga cikin wato abin nan sarakuna, zan iya ce muku ma sarkin Gombe na yanzu, da aka ba shi sarautar nan yana ihu, yana ihu. Sai Malam Sani Yahaya Jingir ya je ya same sai ya ce, kai, ina ga kana wannan cewar ba za ka iya ba, yaro kake. Ya ce to Allah baya kuskure, ko kai yana kuskure? Ya ce a ya san za ka iya ne ya ɗauka ya baka, ka neme shi taimako zai taimaka maka. Duk girman kujera in Allah ya kawo ka ya ajiye ka, wallahi kar ka ga yaro kake, a'a, wa yake ba da mulkin? To wa ya baka? To ka roke shi zai taimaka maka, zaka riƙe, zaka riƙe duk kankantanka, duk kankantanka. In Allah Ubangiji ya ɗauke ka ya jefa ka a tsakiyar manyan jama'a, to wallahi sa a ranka cewar Allah yana so ya gwada ka ne, su ma ya gwada su. Babu abin da Allah yake yana kuskure. Sheikh Al-Gharnati, wato mai wanda ya rubuta Tuhfatul Hukkam na shari'a ɗin nan, babban alƙalin garin ya rasu. Yana rasuwa sai ya ji kishin kishin ranar Juma'a mai zuwa shi za a naɗa alƙali babba gaba ɗaya, Chief Judge. Ranar Alhamis kawai je ya karyo kara, ya ɗaura irin doki kara kara ɗin da yara suke yi, kawai sai ya ɗauka. Da yamma sai ya bi ta gidan fada sarki yana ce faras faras limaza la tarfas, sai ya bugi karan, ya ɗibi tsummo karan da ya jefar da su da daɗewa ya sa a jiki, kawai ya yi fitan mahaukata. To yan gulma masu son seat ɗin suka ce, ka gani ko ranka shi daɗe, mutumin nan an lalata shi, kaga yanzu ya ma haukace, ya haukace. Da ya kalle shi ya ce ku ƙyale shi, ya ce ni da shi ba wani hauka, ni na san abin da yake nufi. Dare na yi sai sarki ya tashi da kanshi ya zo ya ce a gaya wa akarmakallahu. Ya ce sarki ya zo da kanshi, ya zo yana kallon shi ya ce ina haukan nan na yamma da kake ɗazu ɗin nan? Sai ranka shi da wallahi a yafe ma, a yafe ma, wannan seat ɗin ne wallahi, Chief Judge fa gaba ɗaya, a yafe ma, dan Allah a yi haƙuri, ba zan iya ba. Ya ce to na yarda zan barka, amma ka ɗauka ma alƙawarin abu ɗaya. Me wannan? Ya ce ka yarda duk wanda na naɗa kwaɓan da zai yi akan shari'a haƙƙin ka ɗauka, amma ba ruwana, duk abin da ya kwaɓa haƙƙin ya koma kanka. Ya ce kun gaskiya ba zai iya ba. Ya ce to ka yarda za a baka. Ka san dalili? Ya ce ban appointing ɗinka ba, Allah ne ya nuna kai ne. Ba malamin ka yana da rai ba? Ya ce to ka je an ce a bashi, kai ne Allah ya nuna ma, kai za a bawa. Ana zuwa ko ya fara hawa seat, sai ga wani. Farin a sauraron karan da ya fara yi shine aka kawo masa karan wani ya bashi da wani kuɗi, amma ɗayan ya musanta. Ya ce na bashi, ya ce a'a ban bashi ba, saboda hakan nan a yi hukunci tsakaninmu da shi. Shi sai ya ce masa to ba damuwa. A ina ka bashi? Ya ce makwabcina ne a gona. Na ɗauki kuɗin zan je in binne a gona, sai na yi tunanin anya to in na mutu fa. Gara shi ya gaya wa iyalansa cewar haƙƙin wani na wajena, ni kuma na yarda da haka. Sai ce to shi kenan. Kai ka san an yi haka? Ya ce sam bai sani ba. Sai ce kai, tunda ka ce a gona ne, kai koma a gonan ƙarƙashin bishiyan ka je ka tsaya ka yi tunani, watakila ba shi ba ne. Ya ce to shi kenan. Sai ya kama hanya yana tafiya yana tafiya. Can an jima Shehul Gharnati sai ya juya ya kalli mai musanta an bashi wani abu, ya ce kai, kana ga ya kai gonan kuwa? Ya ce a'a bai kai ba, gonan da nisa. Ya ce a ja a kirawo shi. Ya ce ƙarya kake yi, an baka, ya ka gane cewa gonan na da nisa? Maza ya je ya dawo.
Kai ba a baka ba, kai ka gane cewa gonan da nisa, ka dawo. Yana dawowa ka kira sa, ya ce ba shi kuɗin sa, ya ce to wallahi ya taɓa ne. Ya ce to ka taɓa, ai sai ka ce ka taɓa, maza mai da masa kuɗin sa. Sarki na jin haka ya ce to ka ji, a cikin almajiranka wa zai iya yin haka? To Allah baya kuskure, ya baka ne saboda zaka iya. Duk abin da Allah ya baka, wallahi in ka roki Allah, Allah zai taimaka ma. Kuma duk kankantan abu kana ga ba wani abu ne, ba kaza bane, ai ba matsala, to wallahi sai ya wahal da kai a ƙarƙashin wannan abin da kake gani ba wani abu ba, sai ya ja ka shiga wuta. Allah Ubangiji ya tsare mu, ya tsare mana imani. To Allah yake gaya mana baya ɗorawa rai sai abin da za ta iya. Ya'ya 10 kake da shi, eh, Allah ya ga dama ne, ya san za ka iya ne. Ya'ya 30 da kake da, eh, Allah ya ga dama ya baka ne kuma ya san za ka iya. Mutane nawa ke ce a ƙarƙashin ka bayan 'ya'yanka sun kai mutane 30, Allah ya ga za ka iya ne. Wani yana buƙatar guda ɗaya, Allah bai bashi ba. Ulaika ashabul janna, yace kaga waɗanda suke magana da baki kuma aiki ya tabbatar da ayyukansu, to su ne 'yan aljanna. Allah ka samu ciki. Hum fiha khalidun. In sun shiga yaushe za su fita? Ba a fita aljanna. Khalidun, suna masu dawwama a cikin aljanna. Duk daɗi da yake yankewa, in ka tuna za ka ji daɗin ya zo koma maka wani iri. Duk daɗin da kake tunanin nan zuwa gaba zai ƙare, to ɗayan biyu: ko ka tsaya ka gode wa Allah, ka yi abin da ya kamata a lokacin da kake jin daɗin, ko kuma ka ji kawai ma gaba ɗaya abin ya fita ma rai, ko kuma ka koma ka ce to tun da dai fita za mu yi a gidan nan a matsayin gidan gwamnati, to abin da za a yi kawai shine mutum ya yi wawura, a ɗibo can, a ɗibo can, yana tunanin kar in ma ya sauka kar abin ya ƙare, a ƙarewa zai yi. To Allah ya ce aljanna ni'ima ta Allah, in an shiga ba a fita. Allah ka samu ciki. Sai ya ce wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin, za mu cire abin da yake cikin zukatansu na hassada, na ƙyashi, na ƙyama, sai mu ciccire a zukatansu. A nan duniya ɗan adam yana da wannan ƙyashin da ɗan damuwa. A haka kawai in ka ga wannan bawan Allah haka ba ku taɓa haɗuwa da shi ba, kun shiga moto kawai sai ka ji kawai baka son wai ya zo kusa da kai. To na me maka? Makwabcinka ne wanda ka zo ne ya zo, kuka sayi gida guri lokaci guda, sai Allah ya mai ɗaukaka, sai ka ji baka so. To wannan ɗan adam yana da wannan gillin. To Allah ya ce wa naza'na ma fi sudurihim min ghil. Ba a shiga aljanna da wannan ɗan kyashi da hassada da ganin na fi ka kafi ne. A'a, ba a shiga aljanna da shi, saboda in an shiga aljanna gaisuwa, magana, illa qilan salaman salama. Ba abin da zaka ji a aljanna ya bata mare, ba abin da zaka gani ya bata mare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ghillu fi abwabil janna, ya ce kaga gilli, hassada da ganin fifiko yana nan a ƙofar aljanna, amma ba a shiga aljanna da shi. Can Allah ya ce in aka cire masu ma sai ka ji a ikhwana za su zama to kamar yan uwan juna ne, yan uwan juna suke kallon juna, kowa sai a cire masa. Wasu malamai suka ce ai wasaqahum rabbuhum sharaban tahura, aka ce wannan sharaban tahura abin sha mai tsarkake zuciya, kana sha ka manta da komi. In ka ga dan uwanka dan aljanna sai ka rungume shi. In ka sha wannan sharaban tahura, kun san aljanna akwai me? Akwai daraja daraja, akwai mai daraja ta ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. To rahama irin ta Allah sai ya ƙara ɗaya har wajen guda takwas, sunansa Rayyan. Babu mai shiga ta wannan ƙofa sai mai azumi. To Allah ya ce za mu cire masu wannan gilli na tunanin na fi ka kafi ni, na ganin baka isa ba ni na isa, duk za a cire shi kafin a shiga aljanna. Allah ya ce tajri min tahtihimul anharu, koramun ruwa da na giya da na zuma da na nono da na salsabil, duk suna gudana a ƙarƙashin benayensu. Bene ne sama can, to kawai ga wa'innan salsabil ɗin suna wucewa da nono kowanne, sai wanda ka ga daman sha kawai. Kuma hikima irin ta Allah, duk abin da kake buƙata Sai ka gan shi kusa, qutufuha daniya. In 'ya'yan itatuwa ne za ka gan su kusa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi Isra'i, aka kawo masa ga nono, ga zuma, ga giya. Ya ce kawai a matsayinka na bakonmu, saboda mu girmama ka, ga wa'innan koren guda uku duk a cike suke da kayan daɗi, ɗauki ɗaya. Annabi ya ga giya, ya ce a'a. Ya ga zuma, ya ce zaƙi da yawa. Nono, ya ce to gara wannan. Sai ya ɗauka. Ya ɗauka, ya kwankwaɗa, ya kwankwaɗa, sai ya irin na ɗan fullo, sai ya rage saura ya ajiye. Da ya gama ganawa da Allah, domin a saman masu mala'ikun akwai wuraren da wasu ba su zuwa, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Kowanne daga cikin su in ya zo nan ya ce to ni ban taɓa shige nan ba, nan zan tsaya. Wannan ma haka. Jibrilu yana zuwa da ya kai shi ya ce to nan zan tsaya. Ga ya can, je ka kaje ka gana da Allah. Yana ganawa da shi, yana dawo, ya ce ya kuka? Ya ce kaji kaji. Ya ce da me aka yi ma tarba? Ya ce nono, giya, zuma. Wanne ka ɗauka? Sai ya ce nono. Ya ce masha Allah, da ka ɗauki giya to da al'ummanka za su yi ta faɗace faɗace, hankalinsu babu a jikinsu. In kuma ka ɗauki zuman nan to ka san abin da daɗi da zaƙi da jin daɗi zai sa su su manta da Allah, amma nonon nan shine daidai. Ya ce ya ka sha? Ya ce na sha na riƙe saura. Ya ce sauran da ka rage? Ya ce ɗan kaɗan ne. Ya ce to ɗan kaɗan da ka rage ɗin nan su ne al'ummanka da za su shiga wuta, da ka sanye duka da duk za su shiga aljanna. Ya ce to a bar shi ya je ya shanye. Aka ce an gama kuma, ai kun riga kun yi sallama da Ubangiji, ba za ka ƙara komawa ba. To annabi a wajen abin sha, duk abin da ya sha sai ya ce alhamdulillah, amma in ya sha nono sai ya ce Allahumma zidna, Allah ka ƙara mana kuma, Allah ka ƙara mana. To wannan yana nuna maka abinci sarƙaƙa a duniya, lahira ma haka suke. Allah ya ce sai Allah Ubangiji ya shayar da su abin sha wanda yake mai kyau. Allah ka sa muna cikin wa'inda za su sha. Wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha. In an shiga aljanna an zauna an huta. Ko a nan ne misali wani abun tsoro ya kaɗa ku, baka tunawa da ɗan uwanka har sai ka tsira ka je ka zama, ya ce ina suwa ne. To can an je an shiga aljanna an zauna an huta, sai su ce alhamdulillahi alladhi hadana li hada mun haza, mun gode wa Allah da ya shiryar da mu akan irin wannan aiki. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Da bun zamanto masu shiryuwa ba da ba don Allah ya shiryar da mu, Allah ne ya shiryar da mu akan wannan hanya. Shi yasa kullum mutum musulmi, ko ka karanta ko a karanta maka, duk in dai dan musulmi ne, kullum sai ya ce ihdinas siratal mustaqim. In dai dan musulmi ne sai yayi wannan kalmar. Ko kana bin liman Fatiha dai ihdinas siratal mustaqim sai ka yi shi, kuma sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin. To haka in aka shiga aljanna sai a ce alhamdulillahi alladhi qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq. Hakikan manzanni na Ubangiji sun zo mana da gaskiya. Da suka zo, wa nudu an tilkumul janna, suna wannan magana din cewar lalle Ubangiji ya zo mana da manzanni da gaskiya, suka zo da gaskiya. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Qur'ani da gaskiya aka saukar, kuma da gaskiya aka sauke shi, sa'annan mai gaskiya saukar da shi wajen mai gaskiya zuwa ga al'umma masu gaskiya. Suna cike sai Allah sai a kira su, wa nudu, sai a kira su an tilkumul janna, ai wannan ita ce aljanna uristumuha, wanda aka gadar muku da ita. Saboda me? Bima kuntum ta'maluna, saboda ayyuka da kuka kasance kuke aikatawa a duniya, shi yasa Allah ya gadar muku. Yaya ba a ce ya baku ba gadarwa? Eh, aljanna ai Allah yayi. Inna nahnu narisul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'una. Ƙasa, duniya da lahira duna Allah, wa inna lana lal akhirah wal ula. Lahira, duniya, Allah ya ce namu ne. To sai Allah ya ce to na gadar muku. In aka baka kayan gado akwai mai kwacewa? Dama hakkin waye kenan? Hakkin ka ne. Duk wanda ya ci gadon wani to dama yana da hakki, to dama hakkin ka ne. Sai aka ce to an gadar maka da ita. To bayan wannan gado akwai gidan wasu kuma da za a gadar ma wasu.
Allah kakka samu cikin da waɗanda za a gadar ma wasu gidajenmu na aljanna. Idan baka shiga aljanna ba, ko in ce idan bai shiga aljanna ba, Allah ya sa mu shiga dukanmu. In shi bai shiga aljanna ba, kai ka shiga aljanna, to gidajensa da kayan ado, jin daɗinsa da matan da suke cikin aljannan da masu masa hidima, sai a ɗiba sai a ƙara maka, a ce duk riƙe. Kai kuma Allah ya tsallakar da kai wuta da dama, in baka yi aiki mai kyau ba za ka shiga, sai a ɗauka sai a haɗa masa. Shi yasa azaban yake hauhawa, ya ci nashi azaban, ya ci na wani. Kai kuma daɗi hauhawa yake yi. Yau in aka kawo maka wa utubihi mutashabiha, za a zo masa da apple, in ya ɗanɗana ya ciza sai ya ce, "Kai, apple ɗin nan da zaƙi." Ta yiwu a duniya ne ma sai ka manta inda kake, ko sunanka ma ka manta. To an jima in aka kawo maka ka sake ciza, sai ka ce wannan ya fi na ɗazu daɗi. Duk lokacin da ka ci abinci sai ka ji wannan ne yanzu ya fi na ɗazu. Shi yasa Allah ya ce wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara. Mata ga suna a cikin aljanna tsarkaka, ba sa haila, ba sa biki, babu haihuwa, ba sa tsufa. Lam yatmishunna insun qablahum wala jan. Ko shafa haka wani bai taɓa taɓa jikinta ba kafin kai ka zo, aljani ko wani ɗan adam. Kuma sai Allah ya ce qasiratu tarf, masu takaita ganin su ne akan mazajensu, ba za ta taɓa ganin mijin wani wata ta ji kawai cewa ya yi mata ba a sai mijinta. To duk wannan a aljanna ake samu. Allah Ubangiji ka shigar da mu aljanna da rahmarka. Sai Allah Ubangiji ya ce mai kuma? Wa nada ashabul jannati.
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟
Na'am.
قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون. وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم. ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون.
Na'am. Allah yake cewa ana cikin haka, wa nada ashabul jannati ashaban nari. Yan aljanna sai su kira yan wuta. An shiga aljanna, an zauna, an huta. To sai a fara tunani, ina su wani, ina su wani. Wa qalu ma lana la nara rijalan kunna na'uddu min al ashrar. Sai an shiga ita, to ina wani da wani da a duniya muna ganin su yan iska ne fa, kaman ba su san abin da suke ba. To ina suke? Suna tambayan juna. To nan yan aljanna sai su tambaya, sai su kira yan wuta, an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Tabbas abin da Allah ya yi muna alkawari da shi mun same shi gaskiya ne. Ga mu cikin aljanna, ya ce mana in muka bi shi, muka bi abin da manzanni suka zo da shi, za mu shiga aljanna. Aljanna akwai daɗi, akwai kaza, akwai kaza. Su tabbatar da ce to gashi muna ciki. Fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Sai su ce wa ‘yan wuta, kun samu abin da Allah ya muku alkawari da shi gaskiya ce, cewar in kuka kibinsa za ku shiga wuta, da gaske kun shiga? Qalu na'am. Sai su ce eh. Kasan duk barawo, duk rashin kunyansa, in ka kama shi red handed, ga kayan a zube a gabansa da shauransu, in ya duba no way, sai ce eh shine. Bayan dama a can baya yana ce maka ba shi ba ne, ba shi ba ne. To yanzu sun shiga wuta, sun tabbatar da lallai abin da aka faɗa gaskiya ne. Ana tambayar su ce na'am, ya ce gaskiya ne, tabbas sun shiga wuta. Suna faɗin haka, fa'adhana mu'adhdhinun bainahum, sai mai kira ya kira tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna, Alla'anatullahi ala zalimi, tsinuwar Allah ta tabbata akan dukkan wani azzalimi. Me yasa aka kira su azzalimi? Haƙƙoƙin Allah sun ɗauka sun ba mu wani Allah. Tsakani da Allah, yanzu in ba Allah ba, wa yake arzutawa? Kai da ganin wani da arziki, kai ka san ba Allah ba, abin nan in ji bakin Inyamuri da ya ga abin nan Bafulatani da shanu ya ce money miss road. Kafin cewa wannan shi bai dace da kuɗin ba, in ba Allah ba ne, ganin wani kai ka san bai dace da abin da aka bashi ba, to a wajen Allah ya dace, shi ya ga dama ya bashi, ba da ƙarfi ba ne. Da gani kai ka san kawai iko ne na Allah, ba dama ka ƙwace, Allah ne ya ba da. Allah yake gaya mana su waɗanda suka yi zalunci, Allah ya kira su azzalimai. Haƙƙin Allah ne, Allah kaɗai ya kamata a yi kira. In za ka roki, ka roki ma Allah. Fa iza sta'anta fasta'in biman? In za ka roƙo, in za ka nemi taimako, ka nema wa Allah. To wani ba zai nema a hannun Allah ba, zai nema a hannun ɗan adam. Allah ne ɗaya ake masa ruku'i, a yi masa sujada, wani sai yi wa ɗan adam. Allah ne kawai zai ce maka kakka yi, ka bari, ka yarda. To wani za a bashi wai asiri, sai ya kwana 7 mugun bai sallah ba, yana nan yana wanka. To don kakka mutu, sai ka gama tsiyanka kaf, sai Allah ya hana ka abin da kake buƙata, da yake Allah ne shi yake badawa, sai ya hana baka. To duk wanda ya ɗauki haƙƙin Allah ya ba ma wani, to shine babban azzalimi. Haƙƙoƙin Allah, abin da Allah ɗai ake masa, sai ka ɗauka ka ba wa ɗan adam, to wannan shine azzalimi. Gobe su kiyama sai Allah ya aiko mala'iku tsaya tsakanin wuta da aljanna, sai su ce tsinuwar Allah ta tabbata a gare ku, ku azzalimai ne. Allah ya halicce ka, ya baka lafiya, ya ciyar da kai, ya shayar da kai, ya tufatar da kai, sai ka ɗauki bautansa kuma ka baiwa wani. To babu wanda ya fi wannan zalunci. Allah ya ce alladhina yasudduna an sabilillahi, in baka san su ba ga suna. Alladhina yasudduna an na'at ɗin su kenan. Alamomin su ne wanda suke toshe mutane game da gane hanyar Allah, addininsa. Wa yabghunaha iwaja, suna neman wa addinin karkata, a karkatar da dokoki. Da aka sha mamaki, ɗan musulmi, idan musulmi ya rasu an zo ana raba gado tsakanin maza da mata, za ka ga ɗan musulmi yake cewa, to ya za a yi, ba 'ya'yansa ba ne, ya ce ya za a ce namiji ya tafi da kaso biyu, mace ta tafi da ɗaya, wannan ba zalunci ba ne? A bakin ɗan musulmi ya ce wai zalunci ne, to waye zaluncin kenan? Sai a nemi kuma a ce abin nan, what man can do, woman can do even worse. Ko is better ne? A worse ne. Saboda su mata in za su yi maka abu, malam, ba tausayi, ba tausayi. Za ta yi maka ne har da nuna. To shi Allah ya san wace ce mace, sai ya bata aikinta daban. Ya san waye ɗa namiji, sai ya baka wazifanka, aikinka daban. To wanda yake ƙoƙarin ɗaukan mace da namiji ya ce ya tara su sun zama iri guri guda, ayyukansu ya zama to guda, to yana tamkar wanda ya ɗauki ruwa ne da wuta ya haɗa a ƙwarya guda, ba za su taɓa zama ba. To yanzu misali, 'yar majalisar ku mace ce, sai ana da zama a Abuja, tana da cikin wata 9, ta hau moto kenan sai naƙuda, sai a yi yaya? A bari sai ta haihu a yi zama? Yanzu ina za ta? Kaga maternity ya kama ta, za ta je abin da maternity har wajen wata 3. Kaga duk zaman da za a yi ba da ku ba. Kaga ɓera dai, ɓera wannan in ya shiga ɗaki, to billahi ɗanta zai za ta kira, "Abba, Abba, zo ka fitar da ɓeran nan." Wace ce uwarsa ita, amma ba za ta iya ba. Sai ta ce, "Abba, Abba, zo." Gaba ɗaya in ya gama girma a ce shekaru 7, iya shekarar 7, so ita za ta fake a jiki, shi ya zo ya kora mata ɓera. To Allah ya san dalili. Tabbas a musulunci, musulunci bai manta da mata ba. Babu addinin da ya baiwa mata haƙƙi sosai kamar musulunci. Musulunci ne ce in ka auri mace, ɗauke ta ka ajiye ta a ɗaki, domin Ƙur'ani ya ce, "Wa man yunashsha'u fi hilyatin wa huwa fil khisami ghayr mubin." Tun tashinta a cikin hilya, cikin ado take tashi. A yi ma haihuwa mana kafin ka dawo. In mace ce, kafin ka zo za ka ga an ɗiga wani ɗis, ɗis, ɗis har an fara mata ado. Ta ana haihuwa, ana mata wanka, farkon abin da za a fara mata ado. To a haka za ta tashi. To.
A zo a ce to wannan da ta saba da ado, sai a ce mata to kuma ita yanzu da ita da namiji ɗaya ne. A'a, ba za su taɓa zamantowa daidai ba. To Allah ya ce mana akwai waɗanda suke neman wa shari'ar musulunci iwaja, a karkatar da shari'a, a yi musu yadda ransu ke so. Wasu inda son su nema Ƙur'ani ɗin a modernizing ɗin Ƙur'ani ya tafi da zamani, a mai da shi ya zamanto yana tafiya da zamani. A'a, Ƙur'ani yana daidai da zamanin da, yana daidai da zamani yanzu, har da zamanin wanda za su zo daga bayanmu, Ƙur'ani na daidai da zamaninsu, saboda wanda ya yi zamanin shi ya saukar da Alƙur'ani. Allah sai yake ce mana wa yabghunaha iwaja wa hum bil akhirati kafiruna. Su game da lahira sun kafirta. In dai za a juya musu Ƙur'ani yadda ransu ke so, a juya musu rayuwar yadda za a tsara musu yadda za su ji daɗi, to game da lahira ba su damu ba. Kun san a Plateau, in ba a yanzu ba, akwai wuri da ake wato ainihin modernizing ɗin Bible. Ina yan uwansu masu fita bishara, za su in suka raina ma sai su shiga gida da shauransu. To yaran mu yanzu suna karanta Bible, suna haddace waɗansu abubuwa da yawa cikin Bible ɗin da ba za su haddace ba. In suka ci karo da su, suka yi musu tambayoyi da ba za su amsa ba, sai su rubuta. To a ƙarshen shekara akwai taro da suke yin nasu. Kowa yana kawo challenges ɗin da ya samu a jihohinsa, a ƙasashensa. Bayan an tara na Najeriya, za a je a tara na Afirka, sai a je a yi taron duniya. To sai a yi ƙoƙarin modernizing ɗin Bible ɗin, a mai da shi modern one. Tun 2007 na ji Zakir Naik ya ce Bible ɗin da yake yawo a duniya, ya ce more than 300 daban-daban suke. Me yasa suke zamantowa daban-daban? Saboda ba magana Allah ba ne. An fahimci wannan? Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Da Qur'ani maganan wani ne ba na Allah ba, to da an samu saɓani. Allah ya ji kan Ahmad Deedat. Ya zo wani ya ce zai yi muƙabala da shi. Ka an ce in aka yi muƙabala da kai, ya ce to ni zan yi. Ya ce to farkon abin da za mu yi kafin mu yi muƙabalan, ka aika ƙasashen da ka yarda da su su zo maka da Bible, kudu da arewa, gabar da yamma, Bible huɗu nake so, ƙasashe huɗu daban-daban. Kuma ka aika da kanka Ƙur'ani a zo maka da shi a wa'innan ƙasashen gaba ɗaya. Aka zo da shi, ya ce to ka duba Fatihatul Kitab, ana duba ayoyin nawa ne, ya ce wannan ƙasa kaza, ya ce to ajiye, buɗe wancan, buɗe wancan. Ana gama ya ce to ɗauko Bible. Abinda aya ta faɗa a nan daban, abinda sura ta faɗa a nan daban. To a nan aka ƙare muƙabalan, ba a je ko ina ba. Ya ce to kaga maganan Allah kenan, baya canzawa. Amma maganan ɗan adam, ko kai ne yanzu ka rubuta wasiƙa ka ajiye, in baka sending ɗin shi ba, gobe inda zaka sake, sai ka sake gyara waɗansu kalmomi, saboda maganan ka ne, sai ka ƙara gyara waɗansu kalmomi. Shi yasa kaga zai wahala a English a ce mutum ya ci 100%, sai dai a baka ka tafi, saboda duk yadda kai jera shi, an wani ya gani ya ce a'a, ina word ɗin nan ba ya kamata ya zo a nan ba nan, saboda magana ne ɗan adam. To Allah yake gaya mana akwai wanda suke neman a gyara wannan Qur'ani. To tunda sun nemi haka, duniya suke so, to lahira fa? Suka ce, Allah ya ce kafiruna, sun kafurta, ba ruwansu da lahira. Allah ka kare mu da su. Allah sai ya ce wa bainahuma hijabun. Yan aljanna da yan wuta a tsakaninsu akwai katanga, shine hijab, akwai katanga tsakaninsu. Wa alal a'rafi rijalun, akan katangar na a'raf tsakanin wuta da aljanna akwai rijalun, wasu mutane. Kaga Allah ya kawo shi ne a nakira, rijalun, wasu mutane, Allah shi ya san su. Malamai suka fassara biyu, suka ce mutane ne wa'inda istawat hasanatihim wa sayyi'atihim, kyawawan ayyukansu da munana an yi 50-50. Da aka gwada a skeli sai aka ga munanan ayyukansa 50, kyawawansa 50. Me zai sa ba zai shiga aljanna ba? Saboda ba a shiga aljanna sai abin da ka aikata ya rinjayi munana. To yanzu bai rinjaye shi ba, sai a ce to ba zai shiga aljanna ba. Me zai hana shi tafiya wuta? Ai aikinsa na wuta bai rinjayar da na shiga aljanna, sai ya ce to a ajiye shi a nan. Ibn Abbas ya ce shi a iya abin da yake ganewa, mutane ne da suka je yaƙi ba su nemi izinin iyayensu ba. Matasa da suka je yaƙi ba su nemi izinin iyayensu ba.
Da suka je sai suka mutu a can, aka suka yi shahada. Saba wa iyaye ya hana su shiga aljanna, kashe su da aka yi a wajen jihadi ya hana su shiga wuta. To su za a saka su tsakanin wuta da aljanna. Bahaushe ya ce tsaka-tsaki aljanna wa? Wai kare ko? To karnukan ma akwai wanda zai shiga aljanna, kamar Ashabul Kahfi, shi dan aljanna ne shi. Amma shi sauran karnukan gaba ɗaya, gaba ɗaya Allah Ubangiji ya ce musu kuni turaba, duk za a mai da su turbaya. Kaga batun a saka shi a tsaka-tsaki duk babu, kawai ya zama ƙasa. To Allah ya ce wa bainahuma hijabun wa alal a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum. Suna sanin kowa da alamominsa. In suka kalli 'yan aljanna su ce wannan 'yan aljanna ne. Ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im. Da gani kawai zaka mutum wannan yana cikin ni'ima. Ko a duniya ana ganewa ai. Shari'a aka shigo sai aka fito, ka kalli fuskan kowannensu, in ka ga wani abusan kam ɗarira kai ka san akwai matsala. Wanda ka gan shi fuskansa yana annashawa, to an yi masa bishara da shi zai ci nasara ko shi ya ci nasara. Ya'rifuna kullum bisimahum. Za a ga ɗan aljanna a gane, a ga ɗan wuta a gane, kai har ma wanda ka rayu da shi a duniya kana kallon shi aljanna ka ce la sarki ga su wani can suna cikin aljanna. Ka kalli wani wanda ka san shi a duniya sai ka gan shi kawai yana iyo a wuta, ya shiga ya fita. To Allah yake gaya mana, wa nadau ashabal jannati an salamun alaikum. Sai su juya su kalli 'yan aljanna, su 'yan ashabul a'raf, sai ce ku kan aminci Allah tabbata a gare ku. Suna wannan magana lam yadkhuluha, ba su fa shiga aljannan ba, amma suna bishara ga waɗanda suka shiga aljanna. Wa hum yatma'una, ai wa hum yatma'una dukhulaha, suna kwaɗayin shiga aljanna din. To a nan za a ƙyale su, ba shiga aljanna ba shiga wuta. Allah kuma ya san da su, sai ya bar su a daidai wannan katangar. Yanzu misali, Allah ya tsare, a ce mutum da ya tafiya kawai shiga wuta, ba gara ka ɗan hangin a wajen ba daidai, baka san abin da Allah zai yi ba. Ai gara ka ɗan hangin a wajen ko baka san abin da Allah zai yi ba a ƙarshe. Yawwa, akwai hope. An fahimci wannan. To Allah Ubangiji sai yake gaya mana game da yadda zai masu. Allah ya ce, wa idza surifat absaruhum
وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون.
Allah sai ya ce mana, wa idza surifat absaruhum tilqa'a ashabin nari, in aka gargada fuskan su saboda kallon abu mara kyau, ko a nan duniya ne babu daɗi. To su kullum idon su na wajen 'yan aljanna, kallon su, saboda kallon aljanna ma wani abu ne mai daɗi. Ka kalli ɗan aljanna ma kawai sai ka ji hankalinka ya kwanta. To kullum suna kallon 'yan aljanna, can an jima sai a juya fuskar su, yanda ka san ake rumutin, haka za a juya su tilqa ashabin nari, suna kallon 'yan wuta, su kalle su. Ya za ku riƙa kallon aljanna kuma ba 'yan, saboda haka tunda ba 'yan aljanna kuke ba, to a taɓa nan, a taɓa nan. Sai a juya da su su kalli 'yan wuta, suna kallon su. Qalu rabbana la taj'alna ma'al qaumi zalimin. Allah, kakka sanya mu tare da mutane azzalimai. Sai su kama addu'a, Allah, kakka sa mu tare da azzaliman mutanen nan. Wa nada ashabul a'rafi rijalan, sai waɗanda suke katangan aljanna da wuta sai su kira wasu mutane. An fahimci wannan? Ya'rifunahum bisimahum, suna sanin wa'innan mutane da alamominsu. Qalu ma aghna ankum jam'ukum, ya ce taron ku bai amfanar da ku komai ba, ga ku a wuta. Ba ku kuka yi taro a waje kaza, waje kaza kuka ce a kashe wani ba. Ba kuka yi taro kaza kaza da kaza kuka Tara kayan talakawa kuka ce a cinye ba? Ba ku ne kuka yi kaza, kuka kaza, kuka cutar da wani ba? To gashi gashi kun haɗu a lahiran, ga ku a tare, amma kuma taron bai amfanar da ku komai ba. Amma a duniya yana amfana ai. Tabbas idan aka fi ƙarfin ka wani da an ce sarkin yawa yawa, so nawa muke zaɓe ake murɗe mana. Saboda haka ga yawan su kuma ga ƙarfin duka, ga yawa ga ƙarfin duk an ba su. To in aka yi irin wannan taro, a samu mutum ɗaya mana ya yi barranta da abun, to shi ba zai shiga cikinsu ba. Duk in aka yi taro za a yi rashin gaskiya ka ce a'a. To in aka je lahira aka tara wa'innan mutane za a shigar da ce to ban da wani. Ka dubi Fir'auna da fir'aunancinsa da mulkinsa ta fir'aunanci. Sai da aka samu abin nan mu'mina ali fir'auna yaktumu imanahu ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. An yi taro aka ce kai Musan nan ya fitina mutane, a kashe shi. Duk da haka ya san dai yana cikin hatsari, sai ya fito a cikin yan majalisa ya ce ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, ya za ku kashe shi? Ya ce fa ubangijin shi Allah. To da ya ce ba ubangijin ba kai ne ubangijin, me yasa za ka kashe shi? Ka ƙyale shi kawai mana. Ka duba. To amma banda yan majalisun mu da kyar in ka ji mutum yana to an taba haƙƙin shi ne. In ka ji yana ihu a majalisa, ɗayan biyu, yana so ya yi maku siyasa ne, ya ce ka in ka tsaya a gwamna za mu zaɓe shi. Ka duba abin da yake yana cire mana kitse a wuta. Yana cirewa kansa ne. Kai naka kitse in ya gani ma daɗa dulmiyar da shi zai yi a wutan. Ya narke ma in ka gani ba za ka gane ba. To duk mutumin da ya yi irin na mu'mina ali fir'aun, to wallahi yana cikin wanda za su shigar da shi aljanna. A har kullum musulunci na duban wani abu. Gaskiya ita ce majority a musulunci, ba majority ne gaskiya ba. Duk inda gaskiya take to a wajen Allah to majority kenan. Ku duba, a musulunci ne aka yarda in aka ce wani ya yi zina sai aka kawo shaidu huɗu. Shaidu uku suka ce eh sun gani, na guda ɗaya sai ya ce bai gani ba. To ukun nan me za a musu? Bulala. Ɗayan nan shine mai me kenan? To yanzu wane ne majority a nan a wajen Allah? Guda ɗayan nan shine gaskiya kawai, majority kenan a wajen Allah. Shi yasa wani lokaci muka ji wasu suna ta yi kowa a gidajen rediyo da talabijin, haƙƙin bil'adama, haƙƙin bil'adama, 'yan adam ana taka musu haƙƙi, kallon su kawai muke yi, su ne ma suke taka haƙƙin bil'adama. Sai a kashe mutane 1000 a wani gefen, ba za ka je ana ta faɗa a faɗa da safe, a'a ba, in an faɗa sau ɗaya to an wuce wajen. To a taɓa wani ɓangare da safe shine da yamma kai 24 hours da dukkan shauran gidajen jaridu da na talabijin ana faɗa ana maimaitawa. To su ne da gaskiya? A'a, farfaganda ne kawai. To a wajen Allah majority shine gaskiya. Allah Ubangiji ka samu ciki. To Allah yake gaya mana a nan, ma aghna ankum jam'ukum, taron ku bai amfanar da ku komai ba, ko taron abin da kuka tara a duniya ba zai amfanar da ku komai ba. Ma aghna anni maliya, halaka anni sultaniya. To a lahira haka za su ce. Wa ma kuntum tastakbirun, da girman kai da kuke yi ga dokokin Allah gashi bai amfanar da ku komai ba. A nan duniya dai za an ce kaza ka ce ba za ka yi ba. Yaya ba za a taɓa ka ba? Ba shari'a musulunci ake yi ba. Shikenan sai a ƙyale ka. To a gobe kiyama kuma ka ce wa Allah ba za ka yi ba mu gani. To girman kai baya ƙara wa mutum komai sai daɗa nesanta shi da Allah, saboda wanda ya fara girman kan ɗan wuta ne, shine Iblis. Sannan taruwa a sa hannu a nemi taimakonka ka yi abin da ba daidai ba, to a gobe kiyama da kai za a tara. Ku duba, misali wani ne ake son a kashe shi, sai mutane 10 suka bi shi a guje. Kai kaɗai yana zuwa sai ka buge gwiwansa sai ka wuce, suka zo suka iske shi suka kashe shi. Don aka zo hukunci har da kai. Ko kuma a'a, riƙe shi kai, suka zo sai ka mika, to a hukunci har da kai. Mutum ɗaya aka taru, wannan ya buga, wannan ya buga, aka kashe mutum ɗaya, to in aka zo dukkan su 10 nan sai an kashe su, saboda sun aikata Ta yiwu ba da inda ba da taimakonka ba da bai mutu ba, kai ma inda baka sa hannu ba da bai mutu ba, kai ma in baka sa hannu ba to shikenan, wa za a taba, wa za a dai a bari? Musulunci ya ce gaba ɗaya a haɗa su a kashe su. To taruwa akan gaskiya ita ce Allah yake gani majority, ba a taru akan ƙarya ba. Allah sai ya ce a ha'ula'i ko? Wa na da asa na'am a ha'ula'i alladhina aqsamtum la yanaluhumullahu bi rahma. Wai ba wannan mutane ne ba ne kuka rantse a duniya ya ce Allah ba zai sami su, ba zai samar musu da rahama ba. Su ne talakawa, su ne kaskantattu. Wa iza marru bihim yataghamazun wa iza inqalabu ila ahlihim fakihin. In suka ga talakawa, suka ga masu addini, shi a wajen arne duk yanda kake wayayye da boko da iliminka na addini, in ya ganka wai ba kauye yake kallon ka, wai ba kauye ne kai, baka waye ba. Aka zo ana ta zagin mana waɗansu musulmanmu, kaji an ce maka social muslim, to wanda yake rabi da rabi, Islam din rabi da rabi ne, ya ce social, ka ɗan waye a tanan tun da baka kaza da to wayayye ne. Inda ka ajiye din baka amfani da dokokin, to nan ka waye. Inda kuma ka koma daidai, to nan ne baka waye ba. To in suka gani su ce haula allazina aqsamtum la yanaluhumullahu ba su ne kuke ta rantsuwa da ya ce wallahi wannan da ko a aljanna ko a lahira wannan dai ba zai samu wani abu ba. Wala in abin da riji'tu ila rabbi, ruji'tu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Ana duniya an samu, ya ce ko mun je wajen Allah wallahi ba za ka fi ni ba. Sai Allah ya kama shi a duniya, abin da yake ganin sai Allah ya karɓe shi. Fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha. Ya ɗauki gona, ya ƙawata gona, ya kashe kuɗi, rana guda Allah ya aiko da ja'ifa, gona ya ƙone. Ya waye gari kawai shikenan sai tafi, ya ce subhanallah, la ilaha illa, lokaci ya ƙure. To Allah yana gaya musu ba su ne kuka ce ko an je a lahira Allah ba zai samar masu da rahama ba? Wa'annan su ne kuma ga sanan sun shiga aljanna, sai yaya? Udkhulul jannata, Allah ce ku shiga aljanna, la khawfun alaikum, ba ku tsoro, wala antum tahzanuna, kuma ba ku bakin ciki. Tsoron lahiran ba a ji, bakin cikin barin duniyan ba a yi. Duk mumini in ya zo mutuwa baya tsoron zuwa lahira, sa'an nan kuma baya bakin cikin abin da zai bari a duniya. Duk daɗin da yake ji in ya kalli lahira, to kawai marmaza yake so ma a je a kai shi, abin da ya hango ya fi abin da ya bari. Baya baki tsoron zuwa lahiran saboda an nuna masa wajen mai zamansa a lahira. Allah yake gaya mana a hadisul kudusi, da Allah zai fito da hurul ain, matan 'yan aljanna, ta fito a duniya, to saboda in ka ganta za ka suma. Kana kuka haɗa ido kawai shikenan sai ya sume. Me dalili? Idonka bai taɓa ganin halitta irin wannan ba, saboda haka tunaninka ba zai iya ɗaukan ka ganta ba, sai dai suma. Wani saurayi ya ce, malam, dan suma kawai ta kama hannu na mutum kawai kawai a mutu. In dai zai suma ta kama hannu, ya ce wallahi yanzu ta fito a mutu. To akwai abubuwan da Allah ya ɓoye mana inda za a fito da shi, kai hatta ihu na wanda ake azabta shi a kabari, inda Allah zai jiyar da mu shi, to wannan kawai ya isa mutum ya kurmance. Kuma haka da adon aljanna Allah zai nuna wa mutum zai suma, saboda idonka ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara bi bali ibn adam. Ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, kuma tunanin ɗan adam bai taba tunanin abin ba. Allah ya ajiye wa mutane. Sai sahabi ya tambayi manzon Allah, a to wa aka yi masa wannan? Sai ya ce man at'ama ta'ama, wanda ya ciyar da abinci, wa atabal kalama, yayi magana mai daɗi, wa qama laila, ya tashi yayi sallah da dare, wannan su niyam, a lokacin da mutane suke bacci, to wannan aljanna nashi ne. Wanda yayi haka to ana masa bishara da irin wannan. Babu ya ba kawai abinci ka ciyar da wani, dabinon nan ka saya na naira 50, an sha ruwa ɗauki ɗaya sauran sai ka raba mutane, wallahi ka ciyar, ka ciyar da su. An tambayi manzon Allah wani kyauta ya fi, ya ce alma, Kyauta da ya fi inganci a wajen ya ce alma, ruwa. Yanzu wani har azumin da ya ƙare ba zai iya sayan bag of pure water ya zo ya kawo ya ajiye a masallaci ba. Wallahi in ka kawo akwai masu sha. Wani har azumin ya ƙare ba zai iya ba. Wani ma ya sayi ɗan dabino mana naira 50 zai sa aljihunsa ne. An fahimci wannan? Ya ɗauki, yana ɗaukawa da guda ɗaya yana sawa a baki, ya ce wallahi guda ɗayan ne kenan. Can anjima za ka gan shi. To wani irin ruwa ne? Wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu, ka yi wa kanka ne, ka bayar za ka samu a wajen Allah. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, za ka sami shi wajen Allah. To mutum ya iya ƙoƙarinsa. Kun ga kyauta wallahi yana amfani har lahira. A hadisin Abu Dawud ya ce akwai mutumin da za a zo da shi mugun, duk a gwada ayyukansa sai a samu ƙwara ɗaya ce kawai mai kyau, shauran nan duk gaba ɗaya tsiyataku ne. Amma sa'ansa an duba duk cikin ɓarnan da ya yi babu shirka kuma babu haƙƙin wani, shi tsakanin shi ne da Allah kawai ya yi wannan ɓarnan. Sai a ce masa to, ana gama hisabi yana ta yawo, sai Allah ya ce kai, je ka sami wanda zai baka lada. Wani kai za a zo da shi 99 saura ɗaya ya shiga aljanna, babu. Sai Allah ya ce kai je ka je ka nemi wanda zai baka guda ɗaya. In ce Ubangiji, a yau ɗin wala yasalu hamimun hamima, aboki ma bai tambayan inda abokinsa yake. Yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, ina dan samu? Yace je ka nema. Zai nema, ya nema, ya nema, ya dawo bai samu ba. Allah ya ce je ka ƙara nema. Yayi na ɗaya, na biyu, na uku, sai ya samu wannan mai tsiyataku, aikinsa guda ɗaya ne kwallin kwal. Yace kai ba ma wai me yasa tun ɗazun na ta ganin kana ta yawo, me ne wannan, me kake nema ne? Ranar yau ai ba ta yawo ba, me kake? Yace wallahi Allah ne ya ce in na kawo kyauta guda ɗaya in haɗa da nawa, in an samu 90 ɗin nan, tara ɗin nan, 99, in an cika 100 in shiga aljanna, shine kawai nake nema. Sai ce kai zo, ko da wannan guda ɗaya ko ba da shi ne kan wuta na yi riƙe ka kawai tafi. Yana zuwa da shi a wajen Allah, ya ce wa ya baka? Ya ce wani ba. Ya ce zai ka kira su. Yana kiransa ya ce zo. Ya ce mun san ka a duniya kai mai kyauta ne, shi yasa a lahira ma bai ma wahala ba, da kai da shi duk ku shiga aljanna. To ya ka zauna a duniya kai super glue, kai ne shagon garin ku haka. An fahimci wannan? To a lahiran waye ne zai baka? Babu, in baka saba kuma wallahi wa awwid kaffakal bazl, ka tai sabar wa hannunka kyauta. In dai ka saba to shikenan babu matsala, Allah ba zai wulaƙanta ka ba duniya kuma har lahira. Allah ka sanya mu cikin waɗanda za su yi haka. To nan Allah yake gaya mana, Allah zai kira su, in suka zo sai Allah Ubangiji ya ce to ku shiga aljanna, ba ku tsoro ba ku bakin ciki. To waye zai bakin ciki a aljanna? An riga an cire masa gilli. Tsoron me za ka yi? Duk abin da kake jin tsoron Allah ya kawar maka. Allah ka kawar mana duniya da lahira. Sai ya ce me?
ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله.
Na'am.
قالوا إن الله حرمهما على الكافرين الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
Na'am. Allah sai ya ce mana alladhina takhazu dinahum, haka ne ko? Na wanada ashabun nari ashabal janna, yan wuta sai su kira yan aljanna, suna kallon juna jama'a. An fahimci wannan? Yan aljanna da yan wuta suna kallon juna. Hal antum muttali'un? Fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim. Ana kallon juna, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, sai su kira yan aljanna. Suna kiransu ga abin da za su ce masu: an afidu alaina min alma'i aw mimma razaqakumullahu, ku dan ɗebo mana Na wani abu na daga ruwa mana, ko abinci, ko abin da Allah Ubangiji ya arzuta ku da shi. Kun ga abu biyu ne. An afidu alaina minal ma'i. Ko a lahira ruwa shine abin da yake mafi fifikun dukkan wani abin da za a baka. Shi yasa Allah ya ce wa saqahum rabbuhum sharaban. To wannan yana nuna maka a duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin da Bukhari ya ruwaito ya ce babu mutumin da ya fi ruwa kuma Allah ya fi fushi da shi kamar mutumin da aka neme shi ya ba da ruwa, fadlul ma, mutumin da gashi yana da ruwa ya aka tambaye shi ya hana. Kuma wannan ruwa da kuke gani shine rayuwa. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in, kowane abu daga ruwa yake rayuwa. Shi yasa aka samu inda akwai ruwa to ni'ima an ba su, inda aka ɗauke masu ruwa to ana azabta su. Su ce aw mimma razaqakumullahu, ko abin da Allah ya arzuta ku da shi. Kenan bayan ruwa, bayan abinci, akwai abin da Allah ya arzuta ku da shi ne 'ya'yan itatuwa. To ko shi ma ku ɗebo mana. Suna tambayan su haka, sai 'yan aljanna su ce qalu inna Allaha harramahuma 'alal kafirin. Yace ai ruwa da abinci Allah ya haramta wa kafiri. Tun da ku kafirai na ba ku bi Allah ba, to ɗanɗanon abin aljanna ya haramta gare ku. Kun san abin da yake sa mutane su zauna lafiya? Wallahi bin aiki da doka. In ba a aiki da doka ba za a bi doka ba. In ko ba za a bi doka ba za a riƙa bijirewa dokoki. In ana buƙatar a bi doka to a faro daga sama jama'a. Yanzu kaga 'yan majalisar mu ne za su zauna bin one way a Nigerian constitution menene? It's a crime. Ko ba haka ba ne? To amma suna tashi daga National Assembly sai ka gan shi ya bi one way, wayo wayo ya aje su, mu manya ne, mu manya ne. Dokan to za a yi masuwa. Za a yi wasuwa kenan, ƙananu kenan. To an karya dokoki. Yayin da mai doka ya karya doka, to tabbas ba za a bi dokoki ba. Amma kun ga ai Allah ya hana zalunci. Sai Allah Ubangiji ya ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama. Na haramta zalunci wa kaina kuma na sanya muku zalunci tsakaninku haram, kar ku yi zalunci. Shi yasa ya ɗora wa kansa, domin ba a tilasta Allah, ya ɗora wa kansa baya zalunci kuma baya ɗaukan haƙƙinka ya ba mu wani. Duk wanda ka zalunta in ba ka je ka neme shi ya yafe maka ba, ka yi ta roƙon Allah, Allah ba zai yafe maka ba. Allah ya ce ba haƙƙina ba ne. Ba haƙƙina ba ne. Kai ta roƙo, ya ce ni ba zan yafe maka ba, je ka nemi wanda ka zalunta. Saboda me? Ya haramta wa kansa zalunci. In ya yafe maka to ya zalunci wannan kenan. Alal misali, to Allah ba zai yi haka ba. To kun ga abin da ya taɓarɓare mana ƙasa ba abin doka ne. Yanzu misali sai mutum aka same shi da almundahana na dukiyar jama'a. Tsakani da Allah ya kamata ya tsaya a zaɓe shi, a zaɓe. To can an jima za ka ji kan cewa wani ya ce a sharri aka masa ma yanzu an wanke shi. Waye mai ɗan takara? Ya ce shi. To in dai ana tafiya irin haka, to nan zuwa gaba matsala da muke ciki sai ya fi haka. Duk ƙasan da ba za a yi aiki da doka ba. Wani babban mutum yana gaya mani ya ce wallahi a duk duniya ya ce babu wanda ya kai Najeriya tsari. A zamanto dai in written, a karanta ma abu, a rubuta, a yi tsari. To duk duniya babu wanda suka kai Najeriya. Poor in implementation. In an zo a sashi a aiki kuma to your name is sorry. Abu ɗaya kawai na sani a Najeriya da ba a canzawa, date of mutuwa. Amma duk wani abin da ka sani a Najeriya is possible. In a wani wuri impossible, a Najeriya is possible. Ai ba a kaza kaza, to a Najeriya sai kaga an yi. A ba a kaza kaza a Najeriya sai an yi. Ka rasa yanda za a yi. To ba komai ba ne saboda an ɗauki dokan an kifar da ita ne. Ga doka daban, aikin mutane daban. In aka samu haka to ƙasa za ta lalace, za ta mutu. Allah ji kan Sardauna. An ba mu labari an ce ya ɗibi mutane ya tafi da su aikin hajji. Daga can sai ya taɓa kuɗin gwamnati. Aka ce a wuni zai kira sau biyu Najeriya.
Ya ce ba a yi biya ba ne? Me ya faru? Ya ce wallahi na taɓa gwamnati ne, a salary na ne an biya, ina so in mayar. Yana jira a yi biya ya mayar. Ka duba. To amma Najeriya fa a yanzu, ai duk wanda ya hau kan seat daga na kan ciyaman zuwa shugaban ƙasa, kakarsa ta yanke saka, domin duk abin da ya aikata la yus'alu amma yaf'alu. Yawwa, duk abin da ya aikata ba a tambaye shi. Amma to da gaske ne a lahira ma ba za a tambaye shi ba? Shehu Usmanu ya ce, zannu bi annahum la yus'aluna gadan amma janahu minal asami wa zalali. Yace suna tsammani ne duk abin da suka yi na almundahana da zalunci a gobe kiyama suna tsammani ba za a tambaye su ba. Allah sai ya yi tambaya. Saboda haka muna roƙon Allah ya kawo mana canji daga gare shi. Kullum in za mu nemi shugaban ƙasa wani da wani, ka ce Allah Ubangiji ka zaɓa mana mafi alheri. Kawai ka ce Allah mafi alheri shine. Ai wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Wani abun ka ki alkhairi ne, wani abun ka so sharri ne. Shine ka fawwala al'amarin wa Allah, ka ce Allah zaɓi na gare ka. Allah ya tabbatar da alkhairi. A nan za mu dakata sai kuma gobe in Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Insha Allah. Tambaya.
Bismillah.
Wa alaikum assalam.
Malam, fassarar nan, afwan, na ɗan fita lokacin da aka yi ta. Wa yabghunaha iwaja.
Suna neman wa addini karkata. Bayan da Allah ya ce su nema a karkatar da shi ya yi daidai da ra'ayinsu ko da rayuwarsu ta zamani. Allah ya taimaka. Yawwa.
Wannan tambaya.
To abin da nake so in tambaya, tun da dai ba za ku yi tambaya sai na yi tambaya ne. Menene karatun yau ya karantar da mu? So nake in ka zo ka saurari tafsiri, in ka je at least ka riƙe abu guda uku. Yau na gane kaza da kaza da kaza, kuma in kai ka sa shi a aiki. Banda kai liman, banda kai alaramma.
Ɗaga hannu, tun ɗazu nake ɗaga hannu.
A to shikenan. Bismillah.
Kamar yadda malam ka ba da misali cewa mahimmancin ruwa da darajarsa, da yadda manzon Allah ya nuna cewa mafificiyar daraja Sadaka shine ruwa.
Haka. Kwarai to.
To, tambaya ta malam a nan shine, ga mabuƙacin ruwan koko a kowane lokaci, akan kowa?
Ya ce ga mabuƙacin ruwan ko kuma a'a, ko kowane lokaci ne. A rayuwar ɗan adam kowane lokaci yana buƙatar ruwa. Amma inda za ka sayi Maltina ka yi kyauta da shi, ai shi ma ruwa ne. An fahimci wannan? Wato ana buƙatar duk lokacin da hakan ya aka buƙata, to gaskiya shi ya cancanta. Kun ga kamar ƙauyuka babu abun da ya fi wahal da su kamar ruwan sha. Wallahi sai ka je ƙauyukanmu na arewacin Najeriya, mutum fa zai buga jaki kamar nan zuwa Bega, ko ya yi nisa? Ya ma fi haka. Ya je fa da jaki kafin, akwai wanda ya ce in sun fita da asubahi, kai da sallan asubahi, su ma sallan asubahi a hanya suke yi, shine za su dawo kamar da azahar. An je an ɗebo ruwa an zo da shi. To da a ce mutum zai samu ya je ya yi masu ruwa a rijiyar burtsatse ɗin nan, kai ko na gugan nan ne su yi ta ja. To duk mutumin da ya kwankwaɗa kana da lada, duk wanda ya ɗibi ruwan ya je ya alwala kana da lada, dabba da ta sha kana da lada. To da haka ya fi wa waɗansu da suke mai satan kayan gwamnati. Akwai yadda mutum zai yi, ba sata kai ba, an sata an baka, kuma ba za ka samu zunubi ba. Shine in an baka, wannan haƙƙi ne na talakawa, to why not in sun bani in je in yi wa mutane na kaza da kaza da kaza. Ka karɓa ka je ka yi musu rijiyoyin nan, sai ka me? Na farko ai kai wakilinsu ne a inda duk kake. Wakilin musulmai ne ko wakilin ɗan Najeriya ne a duk ofishin da kake, kai wakilin ɗan Najeriya ne. Sai aka zo aka ba da wani abun da kai kana ga shubuha ne. An fahimci wannan? Wa bainahuma umurun. To kawai shikenan ka karɓa sai ka ce kai, wa man ittaqa shubuhati faqad istabra'a li dinihi. Kawai shikenan ka ce to addinin ka kake neman ka kuɓuta da shi da kuma mutuncinka. Ana baka, ya ce to da Allah liman, me ake buƙata a masallacin can ƙauyen ku? Kaza ne.
To gashi a je a yi. Me ake buƙata waje kaza? Makaranta ne na Islamiyya, je a je a yi. Amma da wani kuɗi? Wancan kuɗin, billahi la ilaha illa Allah ba zai tambaye ka akai ba. Kuma mutane mu suna zama akan abin da Allah Ubangiji zai tambaye su akai, kuma da sun yi aiki da shi Allah ba zai tambaye su ba. Shine duk wanda ya yi amfani da ofishinsa ya gina musulunci, Allah ba zai tambaye shi ba. Don ka ɗauki kuɗin Najeriya misali a matsayin ka a ofis, sai ka je ka gina masallaci kawai, sai Allah ya je ya tambaye ka ya ce, me yasa ka ɗauki kuɗin Najeriya ka gina masallaci? A'a, ittaqullaha mastata'tum din na iya abin da zaka iya kenan kake yi. Kuma wallahi akwai inda ko kai shugaban ƙasa ne, akwai abin da ya fi ƙarfinka a dokar Najeriya ba za ka iya ba. Amma akwai abin da kake da fawa za ka iya. To inda za ka iya ɗin ka yi shi, inda ba za ka iya ba ka bari. Shi ne kawai samun kuɓutan mu. Allah ya kawo mana lokacin da za a fahimci haka. Masha Allah. Na, me tambayar ka?
Tambaya na, malam, game da tafsirin da na saurara jiya.
Na'am.
Ka yi magana a daidai wani gaba da mutane da suka yi aiki marasa ƙwarai, ba aikin kirki.
Haka.
Sai ka ce idan mala'iku sun zo ansan ran wannan bawa, za su ce masa ya fidda ranshi da kanshi.
Haka, ukhruju anfusakum al-yawma tujzauna azabal huni.
To shi mutumin na yakan fidda ran da kanshi ko kuma sai mala'iku sun zo da kansu sun tasiri ne?
Mala'iku za su zo, amma aka ce ka yi abu da kanka, to za ka yi ƙoƙarin yi. To in aka ce su fitar, fitan rai ne za su riƙa ƙoƙari kamar ran zai fita, kuma ba fitan zai yi ba, dole sai an matso an fitar da shi. To wajen ƙoƙarin rai ɗin ya fita shine ake gajiyar da su, suke wahala, jikinsu ya ta bubbuga, ana daddanne mutum, saboda dai kawai a wahal da shi ya gane cewar lallai inda yake bari ɗin nan, inda za shi babu kyau. Annabi ya ce duk abin da ya yi sauƙi bayan mutuwa, to abin da yake gaban shi ya fi sauƙi. Abin da yake wahala ya wahal da kai lokacin fitar da rai, to abin da yake bayan fitar da rai ya fi wahala. Kullum abin karuwa yake. Allah ka tsare mu. Masha Allah. Na'am. Na'am.
To, kan shugabanci.
Na'am.
Ina so mu kan kanmu mu ma kanmu adalci.
Na'am.
To da yawa idan ka je kasan Inyamurai, za ka ga su suke da komai nasu.
Na'am. Na'am.
Su suke ci gajiyan kansu. In masu sayar da doya sun je, ba sa yarda ma su kasa sai sun biya su.
Haka.
To ni ina ga mu a arewa muna ma kanmu kenan.
Haka.
Da talakawa ɗin da mu wanda muka fito waje mun ga yadda ake. To me zai hana maimakon mu je muna waɗannan wawa, mu fara tun daga farko, tun daga yanzu? Daga masu sayar da masara, masu sayar da ɗan tayan titi.
Haka.
Ba za mu iya sa namu tun a ƙauyukan mu su yi wannan a hankali har don mun riga mun yi baya da yawa. Me zai hana mu fara ma kanmu maimakon kullum mun zo nan za mu ce ai da ana kaza a yi kaza kaza. Me za mu ba kanmu aiki tun anguwanmu ko masallacinmu?
Baba, ka san wani abu, duk abin da ka faɗa haka yake. To amma abun komi yana buƙatar a samu leader. Komi a musulunci, ka ga mu a musulunci shugabanci muka sani. Dalilin da ya sa hakan ba zai faru ba shine akwai wani abin da azzalumanmu na ƙasan nan suka gano. Idan kana so ka mulki mutum, to ka bar shi da yunwa, ka wahalar da shi. In ka wahal da shi, to za ka ji daɗin mulkansa. Musamman ma sai su ce maka musamman ɗan arewa, sai ka bar shi da yunwa. Yanzu ba gashi nan ana kuka wayo wayo ba, to da Buhari zai tsaya an saki kuɗi wani za a zaɓe shi kuma. Duk wanda ka je yake zagin Buhari, da waɗansu mistakenly miliyan 10 su shiga aljihunsa, to wallahi sai a yi shekara 10 bai san ma wa yake mulki ba. Wallahi bai sani ba. In dai kuɗin za su shigo masa, to kowa ma ya mutu.